Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV. Kamar yadda kuke gani akan thumbnail namu, kun san da ziyarar Muhammadu Buhari zuwa Kano. To, Muhammadu Buhari ya yi itifaƙin cewa ya yi Allah wadai da zuwansa Kano da abin da Kanawa suka yi masa. Ya manta da a da yadda Kanawa suke tarbarsa, a yanzu kuma suka canza. Amma ko da yake kamar yadda ake faɗi a Hausa, jama'a kun san cewa ruwa baya tsami banza. Wannan ba abun ɓoye-ɓoye ba ne, kowa ya riga da ya san cewa irin halin da ƙasar nan ta shiga da kuma irin abin da Buhari ya aikata dangane da canjin kuɗi da kuma wasu abubuwa na tsaro a Najeriya gabaki ɗaya. Da dai babu mutumin da ake so sosai wadda ake ittifaki a Najeriya gabaki ɗaya kamar Muhammadu Buhari. Amma a yanzu Muhammadu Buhari yana ɗaya daga cikin mutumin da aka tsana, ake Allah wadai da irin halayyarsa dangane da irin abubuwan da yake wa mutane. Gashi kuma gashi da katobara bai iya magana ba. A yanzu dai ya yi magana cewa abin da Kanawa suka yi masa ya gode, haka ya ce ya gode, amma Kanawa za su gani a hannunsu. Yanzu ya fara, ya ce a batun canjin kuɗi da ake magana ma, ya ce insha Allahu sai ya nuna wa Kano iya matsayinta. Sannan batun canjin kuɗi, ya riga da ya sa a raba kuɗi ta ko'ina, amma banda jihar Kano a ciki, kuma ba mu san dalili ba. Muna so mu ji ta bakin Ganduje akan wannan magana da Muhammadu Buhari ya yi, amma mun ji shiru. Amma ku biyo mu a wannan channel mai albarka wanda ake kira Hausa DHL TV, wato mai kawo muku sahihan labarai. Insha Allahu za ku ji daga bakin Ganduje shi karan kansa. Muhammadu Buhari ya manta cewa ruwa baya tsami banza. Duk abin da ya faru da kai a duniya, ya kamata ka zauna ka yi nazari, ka san cewa menene dalilin da ya sa. Mutanen Kano ba wanda ya kai su san Muhammadu Buhari, amma a yanzu sun juya masa baya. Shin sai ya tambayi kansa dalilin me yasa? Sannan kuma kuɗi, canjin kuɗi, Kano ba Najeriya ba ne da zai ce banda Kano? To, bari mu gani, mun zuba ido dai mu ga abin da zai yanke, da yake shine shugaba a gare mu. Jama'a, abin da nake so a lura da shi shine kamar yadda jaridar nan tamu take bincike a kai, wai shin da ya je jihar Bauchi ba a jefe shi ba ne? Da ya je jihar Katsina mahaifarsa ba a jefe shi ba ne? To, duk wannan bai sa shi ya ji haushi ba, sai Kanawa da suka jefe shi suka nuna masa cewa halinsa ba mai kyau ba ne, shine har zai ce a canjin kuɗi ba zai a saka wa Kano kuɗi ba? To, mu dai ƙara ƙaƙa ƙaƙa muna zuba ido, muna so mu gani shin jihar Kano za a hana ta kuɗi. Yanzu dai a gaskiya a cikin garin Kano mutane suna cikin wahala, don ko da POS ne babu kuɗi a bankuna, kuma babu kuɗi, amma sauran jihohi an ce da akwai, kamar yadda muka samu rahoto daga wasu mutane. To jama'a, kuna jin rahoto da yake tahowa daga wannan tasha mai albarka, wato DHL Hausa News TV. Ya kamata ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun rahotanni na sahihi daga ƙasar mu Najeriya da kuma duk duniya gabaki ɗaya. Kada ka bari a baya a barka a baya, ka danna mana subscribe, ka danna mana.